Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, za mu buƙaci nasiha a taƙaice kamar yadda aka saba, kafin kuma daga bisani mu zo mu fara karanto tambayoyin masu kallo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanwa Allah da rahamansa da jin kansa ya faranta ma bayansa aikin hajji domin ya fi masu zunubansu, su samu kusanci da shi, kuma ya sa su a cikin aljanna. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsara masu yadda za su yi addinin su. Kada ta Allah da bauta shine farko, da kuma abin da ya shafi sallah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan muhimmanci sallah shi da aka yi Isra'i da shi. To za ka faranta mashi zakka, hakkin Allah da hakkin bayinsa da gajiyoyi da fakirai. To za ka faranta abin da ya shafi hajji. Hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci wanda Allah tausayin da jinka ya faranta ma bayinsa. Babu shakka al'ummanmu, al'umman manzo Allah sun hamshi sallallahu alaihi wasallam, sun hamshi kira Annabi Ibrahim. Duk wani, musamman wannan ƙarshen zamanin nan, duk wanda ya ji umrayin da aka ji wannan shekar ba ta bai irinsa ba. An samu mutane miliyoyi barkatai. Tun da aka yi corona ba samu ba, da aka saki kowa ya je ya nemo yarda Allah, ya je tawafi, ya roki Allah, ya nemo gafara. To waɗannan bishara da ya zo da yawa akan wanda ya je aikin hajji ko ya umra, shirin da Allah ya shirya ma masu yin wannan aikin shine yafiya, ya kankare zunubinsu kamar ranar da aka haife su. To amma bai zai yi ba, Malam Umar, shi an gina wannan aikin hajji da ihlasi da ilimi. Wannan shine farko. Farko ihlasi, a ji hajjin saboda Allah. Amma wani ina nan ina ganin kowa ya tafi haji bai je ba, don hakan damuwansa hankali sai tashi. Kowa ya tafi aikin haji shi bai je ba, ba wai yana sai tafi ba ne, ya soki nauyin da Allah ya dora masa. Wannan niyan ya karkace, ba zai je ko'ina ba. Na biyu, je ne domin a zo idawo a ce da shi Alhaji ne, isa makawiya, ya je juma'a ana kakkare shi, isa gwal. Ko ita ajiya ta je ta sa gwalagwalai, ta zo tana nuna ita ajiya ce. To in aka rasa ihlasa a ciki, ko su dubu aka je, Allah ba ruwansa da kai. Ana so a samu dan Allah. Shi aka zo babu laifi mutu Allah cewa ma bi ni'amati rabbika fa hadith. A ambaci nima na taba aiki kaza na nima Allah da Allah ya baka, ba laifi. Amma ka yi ne don mutane sun ce ba dama ne ke, to wannan kai asara.
A ci ai wane duk shekara yana zuwa, duk shekara biyu sai ya je.
To kuma izamana kuma akwai abin da za a tafi da shi na dukiya ya zama halal.
Ok, shi bayan ikhlasi, to ya zama dukiyar hajjin ita ma mai kyau ce.
Dukiyan kuma ya zama halal ne, saɓayin halal. Farko dai ka san dukiyan da zaka biya ko dukiyan da zaka tafi da shi zama dukiya ne halal. Sabcicin dukiya ne. Don zaka je ne ka soki wani nauyin da babu irinsa. Ya zama dukiyan nan halal ne, ba zuciya ba ne na sata ko ha'inci ko cutan wani ko maula. Don za a gani yanzu mutum ina zaune yana bin yanzu kamar yanzu ringa bin manyan mutane a biya masa ya tafi haji, kuma ya taba zuwa maula. Maula ba wanda ya faranta maka yi maula. Sha Allah ya ce walillahi ala nas menene?
Hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
Ya ce Allah ya faranta ma haji akan mutane, amma wanda yake da iko. Ka damu mutane da maula.
Ka bi su kana ce a baka kujera, kuma ba su ɗaya ba su biyo ka tafi ba. Wannan shara bai kallafa maka ba. Allah da kansa ya ce kana da iko. Sau ka yi maula da damun al'umma da neman kujera tafiya, ba wanda ya maka wannan. Babu shakkan da hukuma ne zai bayar ko dan wanka zai baka ba tare da ka ne ba, laifi. Amma kamar da abu cewa baka tafi ba kamar tashi hankali ne. Kowane shekara za ka tafi, baka tafi ba duniya tashi. Sha'ai maulan sha damu al'umma. To shara bai yarda da wannan abubuwan ba. Ko ka ko mutum ne yake da aikin gwamnati, isa ta duke rasa yadda zai yi, shi ya zauna yana zuwa umra. Ko mutum ya yi wannan ya kwaci dukiyar mutane ko ya kitinafi ya tara wannan dukiyar ringa zuwa haji. Wannan hajjin fa akwai lakin a ciki, Allah ba ruwansa. Zama dukiya zama ina da tsafta, ba hada da wani ba. To wannan shine farko abin da mutum zai fara yi, ihlasi da abin da ya shafi kuma dukiyan halal shi za ta fi. Na uku shine ilimi, yadda za ka je. Ba yadda za a yi ka shiga aikin hajji ha kawai baka san makomi ba, ka fada cikin yadda mutane suke yi. Ya ga mutum mace daga kauye ko mutum da kawai bai taba sun fallan sallama bai sani ba, sha biya masa
sosai.
Shi bi jinjirji a labbaika Allahumma labbaika, ha ha, je nan bai san Muzdalifa, bai san Mina ba, bai san kwai na yake kwai nan ya je da bi mutane ke yi, kuma ba shi da ruhi tambaya. Gwamnati sun kikiro bita, amma wani na ganin ba isa je bitan ba, ba ya zuwa bitan. Kuma an wallafa littattafai na aikan haji.
Har da yarukan mu ma da muke magana da suna.
Ba za a yi ba. Kuma manzo Allah ya ce hozu anni manasikakum sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku kallace ni, ku doki aikan hajjin ku yadda nake yi. Sa ka tafi aikin haji da wani cewa kawai an biya ma, da wani cewa kawai ibada ne ka shiga ba shiri, a wannan Allah ba zai saurare ka ba. Ya ce huzu anni manasikakum. Manzo Allah haka ya faranta ma al'umma sallallahu alaihi wasallam cewa ku bibiya na ku ringa ga yadda nake yi, yadda nake aikin haji haka za yi. To sauraka talibin ilmi da wanda ya katu, in ka riga ka biya, to ka ringa tambaya ya ake aikin haji nan, ina je ina ne ake tawafi, tawafin su nawa ake yin sa, ina ne ake farawa, wani irin zikir ake yi, wani irin addu'a ake yi, ina ne makami Ibrahim, ina Safa Marwa, wani addu'a ake yi, an gama me ake yi, me dokokin ranar Arafan, yaushe ake sayawa, ya ake hada sallah, wani addu'a ake yi, Muzdalifa me ake yi, Mina me ake yi. Duk irin waɗannan kafin ka tafi ka tambaya. Amma kawai ka shiga girgi ba ka san komai ba, ka je yiwu ka bi mutane, eh ba zai yi ba.
Allah na cewa na karkarar na ko wanda ma akan iya zuwa wani rukuni mai muhimmanci, amma su suna hotel suna bacci saboda ba su ma san.
Ba sun sai ba mu yake da musa karon kallon babu da suka sani, ba san komai ba. Wani jagaggan ya tafi Arafa, bai san ma Arafa yake sayawa ba.
Eh ƙwarai.
Ita yawo yana mola, yana bara, yana neman abinci, yana ci, ina hau kan dutse, bai san kima ranan ba.
Ayyo. Na addu'o'in da ake so a yi
Ya san kima ranar ce da shi fita ma ba zai fita ba, amma ya ta yawo har ranar ta faɗi lasar, kafin lasar ya hau mota yana jira tafi. Bai san wannan ranar shine ranar sababin shiga aljannansa ba. Wannan ranar shine sababin shiga aljanna da rahama Allah, bai sani ba. Yana hawan dutse, yana sauka, yana wasu, bai san ma me ke yi ba.
A filin arfan kanta akwai inda an yanka nan ake so, ma wala Allah rashin ilimi sai ya sa mutum ya tafi can jeji.
To yanzu an tsara wajen bitoci, to amma mutane ba sa zuwa. In ba a zuwa ba laifi, to a nemo wanda zai koya ma ilimin. An wallafa littattafai da yawa kan sha'anin haji. Malam, haji ba ƙaramin aiki ba. Nan ka gan Bin Baz yana da wani dan littafi ƙaramin haka, malam, ka ga addu'o'in da ya zuba ciki da aka ruwa da na jisan da ayoyin da addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke wannan wurin, musamman Safa da Marwa da Arafa. Ai mutum komai haddanka ya kamata ka riƙe littafin ka sai me ake.
Gaskiya ne.
Ka ji can ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, amma ba mutum baka yi karatu baka san komai ba. Ka bincike ka gani me ake so a ce. Ilimi wajibi ne da mahajjata su yi shi. Yiwu a biyu a tafi a dawo, Ba dalili a kai. Na je ban yi karatu ba, ba dalili a kai. Tun da umarni ne, huzu anni manasikakum. Kafin wannan Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So ba dalilin da mutum zai tsaya
tafiya aiki ibada da jahilci.
Je ibada jahili, ya bi mutane yi tafi dawo. Ilimin kuma daki daki za a ringa tambaya. Da dokokin da yake an yi shi zai rushe hajjin, da dokokin da kuma zai ƙarfafa aikin hajji. Saboda hajji na dokoki, akwai abubuwan da in ka yi zai rushe maka aikin hajji kwata-kwata, baka da aikin hajji. Akwai abubuwan da kuma zai ƙarfafa aikin hajji wanda shi ake so ka nema ka sani. Saboda zancen wanda zai tafi aikin hajji ya zama ya yi ikhlasi a ciki, kuma ya tabbatar da dukiyan da zai tafi da shalan ne. Yanzu dukiya na samu sa ko ta ina, wani dukiyan haram ne ya tara. To shi ringa zuwa umra da shi da matansa, sun mai da umra ma kamar wajen shaƙatawa ne. Eh, bai damu da zancen ba. Gara a bincika dukiyan da za a kai shi, a san yadda za a yi. Da babu shakka mutane mu suna so wannan Ramadan zaka ɗauka za a yan wa da yan boko da malamai da sauransu, an je hajjin nan, an je umra Ta ma a cika shircin walala wannan shirci zai sa Allah ya yafe mana.
sosai.
A ringa ba dukiyan da ake bayarwa na tafiya, kuma a ringa nemo ilimin. Kar mutum ya je asara da kansa, yana gani ina ya yi boko bai yi karatu a jini ba, amma girma ya kama shi, yana da masai.
Yana ko sai ya ji kunyan tambaya kuma alhali ba
shi minista ne, shi babban general ne, wai na dan ko basara ke na kinka, amma bai san labbaika allahumma labbaika me ake nufi, bai sani ba.
ko dan majalisa
Labbaika nan me ake nufi? Ya hau Arafa me zai ci bai sani, ya hau Musafa mara me zai ci bai sani ba, wani dokoki ne ke kare aikin haji bai sani ba. To wannan girman naka ne, amma abin da yake jira lahira fi wannan girman. Ran za tuba ka sirara maka wanka shi, wannan rana ake so ka kare shi yanzu. Babu kunya ka tambaye ka ga menene aikin haji dalla dalla, don ba abin da Allah ya fito karara. Kana gama aikin haji shan kankar maka zunu baki ɗaya kamar ranar da uwansu ta haife ka. Wani aikin ba ƙaramin abu ba ne. To muna fata yan wa za a yi kokara gan cewa an nemi ilimi kuma an tantance wannan dukiya kafin a tafi da shi. Kuma muna kira yan wa ɗaliban ilimi da 'yan siyasa, yara 'yan siyasa, ba wanda ya kallafa maka je ka taimaula shi kun shekara shiga tafi hajji ba. Allah ba son damuwa. A kana zaune wani ya baka ka je, ba laifi.
Da malami muna gani a malaman mu akwai wanda gwamnati take ɗauka domin in sun je can su kula da alhazai, su wayar musu da kai. Na'am, to kaga
a nan waɗannan ai ba su suka nema ba.
To kaga a nan Allah ya bambanta.
Amma wanda kawai tunanin su shi bai tafi ba an bar shi
akwai matsala, yana ganin kamar akwai matsala.
Shi ya je kuma yi maula. Kuma Allah ce shi wanda yake da iko shi damuwa maula fa kawai kallawa ina daga cikin abin da yake sai taba al'umman mu. Zuci a mace yake. Shi ka gani barace barace na ba kyau, bara da za a gina aji ne na al'umma ne, wannan ba laifi. Masallaci ai kai kada ba za ka iya gina ba. Makaranta kai kada ba za ka iya gina ba. A taro a gina alheri, asibiti kai kada ba za ka iya ba. Kula da marayu, kula da gajiyayyu, waɗannan shan hada. Kuma nan ne wanda suke da kima su tambayi sauran a yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta fi jihad ya ce wane kawo, wane kawo, a hada.
Tabbas.
To wannan tambaya wannan babu laifi, amma ka ringa gina kanka da tambayoyi da bara, ka gina kanka da shi, wala Allah ba zai bar ka ba. Malam ba zai bar ba. Duk inda ba lanta kanka yake, ka ringa aunawa cewa wannan ga iya haddin da aka saka ka nemi taimako, ga wurin kuma da ba saka ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.